Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Ƙazamar Amarya, kashi na 23, na marubuciya Rahama Kabir. Hamid kuwa restaurant suka je da yaran suka karya da lafiyayyen abinci. Daga bisani ya kai su supermarket suka ɗiba abubuwan da suke so kana suka da gida. Ya ce su jira shi yana zuwa. Sashin Sajiya ya leƙa ya samu duk suna falo, ya gaida su suka amsa. Daga bisani ya ci gaba da matsa yatsunsa. Yana son yin magana yana shakkar Abba. Hajiya ce ta kau da shirin da cewa, ya ƙarfin jikin naka? Ya ce da sauƙi alhamdulillah. Ya kwanan yaran, da fatan babu wata matsala? Ya ce lafiya lau suke. Amma dama na ce bai tace a bar su a gida su kaɗai ba. Shi ne na ce zan haɗo su da kayan sai su ci gaba da zama a nan har zuwa sanda Sakina za ta dawo. Saboda gidan ba kowa, Madina ta tafi aiki, ni ma zan fita nawa aikin. Hamid, ka ce za ka su nan, haka kurin su nemi ƙarasa ni da hayaniya, har yanzu ba na jin daɗin jikina, ga yawan ciwon kai, ni ba zan iya da hayaniyarsu ba wallahi. Ranar Asabar da suka zo kamar zan yi hauka saboda surutun da suka dinga saka ni. Don haka ka bar su a can, ai Madina ba daɗewa za ta yi ba, ko dama tana kaiwa yamma a wajen aikin ne. Haba Hajiya, ai sai ki shiga ɗaki ki ba su waje a nan falo su yi wasan su, cewar Alhaji. Hamidu ma ya ƙara da cewa ki haƙuri, insha Allah zan ja musu kunne, ita Mufida da Rauda su zauna ɗakin Jidda, Yakub da Baba Ƙarami su zauna a ɗakin kusa da na Jidda. Hamid, wallahi ba zan iya ba, Jidda ma ba lafiya ce da ita ba, balle ta jure ɗawainiyarsu. Riƙon yaran nan dole sai mahaifiyarsu, ka je ka nemo ta duk inda take, ta dawo ta riƙe yaranta. Ita ma da yake ta saka a zuciyarta baƙin kishi, ta kama hanya ta tafi. Ai ko me ake yi mata ta zauna ko don 'ya'yanta, ta tafka rashin hankali ba kaɗan ba. Abba ka sa baki Hajiya ta yarda ta zauna da yaran nan. Na tabbatar Sakina ba za ta ɗauki lokaci ba za ta dawo. Kuma ka ga in na bar su a gida Madina ba ta zama, sannan ba zan taɓa yarda ta yi musu abinci su ci ba. Hamid, wannan ai matsalar nake taimaka hange amma baka ji ba. Sakina yarinya ce mai haƙuri amma sai da ka yadda ka tunzura ta ta bar maka gidanka. Ya kamata a ce kana raga mata ko don yaranku amma idonka ya rufe, don haka gashi ba a je ko ina ba, ka san matsayarka. Madina da ka fi so kake wulaƙanta Sakina a kanta, ta nuna maka ƙiri-ƙiri ba za ta riƙe maka yara ba. Ga mahaifiyarka da ta fi kowa nuna ta fi son ka amma ta ce ba za ta riƙe ba. Don haka wannan ya zama babban darasi a gare ka. Ni ba zan tsaya ɓata baki tambayar me ya haɗa ku ba domin na san laifin naka ne. Shawara ɗaya, ka ɗibi yaran nan ka kai su gidan yayarta Umma. Ina ganin nan ne kaɗai mafitarka kuma za a riƙe maka su da amana. Iya abin da zan iya ce maka kenan. Abba yana gama faɗar haka ya miƙe ya fice daga falon gaba ɗaya. Hamid durƙusar da kansa ya ƙasa yana jin kamar ya fasa kuka. Idan Madina ta yi masa haka ita nata kishi ne, amma ita Hajiya me yi mata a ce yaransa ba za ta amshe su ba, sai dai in tsanar Sakinan ne shafe su. Yana matuƙar kyautata mata. Ko don wannan ya ci a ce ta taya shi kula da yaransa. Hajiya ce ta katse masa tunani. Ni fa ba na ce ba zan riƙe yaranka ba ne, kana sane da jiyan nan aka sallamo mu, har yanzu ban dawo cikin hayyacina ba. Ba zai yiwu ina lallaɓa lafiyata ba ka kawo su su ƙara mani wani damuwar. Kamar yadda Alhaji ya faɗa, ka kai su gidan Umma tunda sun yi hutu. Alabashi ko sati ɗaya suka yi sai ka dawo da su nan. Na san lokacin na samu lafiya sosai ko kuma ƙila Sakinar ta dawo, ka ga magana ta ƙare. Shikenan, bari na kai su can ɗin.
Ta ce yauwa, ka kuma daina damuwa kana ɗaga kanka hankali. Sakina ba yarinya ba ce, duk inda ta je ma za ta dawo. Idan kuma auren ne ta gaji da shi ita ta sani, Allah ya gani kana yi mata uzuri. Dan da wani ne take yi wa wannan rashin kirki da tuni ya sawwaƙe mata. Kishi ne dai ta azawa zuciyarta na babu gaira babu dalili. Batun abinci ka riƙa zuwa nan kana ci, don wallahi ban yadda ko ruwan shayin Madina ta dafa maka ka sha ba. Saboda yarinyar nan ina ganin kanta ba daidai yake ba, a ce a gabanmu ta banka mana tusa ta fice kuma ko kunyar hakan ba. Ban gani a tare da ita ba, ta dawo da mahaifiyarta. Ƙarin takaici na yadda ta duro mana falo jiya tana tsala kuka kamar an yi mata mutuwa. Kai amma wannan yarinya sam gidansu babu mafaɗi irin sangartattun yaran nan ne da uwa gaba ɗaya ba kwaɓa. Kai dai Hamid Allah ya jarabce ka da mata sai a hankali duk ba ka yi dace ba. Haka Allah ya ƙaddara mana, Allah ya sa na ci jarabawar. Ya faɗa yana cire hularsa tare da shafa kansa zuwa fuska ya mayar da hular ya miƙe. Hajiya tana cewa ka samu ka kai yaran ka dawo ka ƙara hutawa don kai ma na ga jikin naka ba ƙarfi sosai. Ka haƙura da aikin zuwa gobe ko jibin Allah ya kai sai ka fita. Dama kamfani kawai zan leƙa na ga abin da ke faruwa, ya ba ta amsa. Ta ce to a dawo lafiya. Ta faɗa ya amsa da amin ya wuce jiki ba ƙwari. Hamid ko da ya shiga falo cewa su Mufida su je su shirya kayansu za su je hutu gidan yaya Umma. Cikin tsananin farin ciki suka shiga murna da tsalle. Haka suka fara shiga ɗakin Mufida. Ya taya ta haɗa kaya a jaka nata da na Rauda. Bayan sun gama suka koma ɗakin su Yakub, su ma ya haɗa musu nasu ya sa suka kai mota. Ya kwashe ganin ɗakin gaba ɗaya ƙwai kiret huɗu ya shiga ya ɗiba. Da kayan shayi ya haɗa dai da kayan abinci da yawa. Don bai dace ya kai musu ɗawainiya ba tunda ya san halin rayuwar da suke ciki. Duk suka zuba komai a motar su na fita unguwa. Daga bisani suka fito suka shiga, Hamidu ya bawa direba 50,000 akan in ya je ya bawa Umma. Ya amsa ya ce to, kana ya ja su zuwa gidan Umma. Ko da suka isa gidan da gudu yaran suka shiga domin tunaninsu za su samu mamansu a ciki. Cikin fara'a yaya Umma ta tarbe su. Sannun ku da zuwa mutanen Gwamna Road. Kuna ta waige-waige to ummanku ba ta nan, ku shiga ɗaki ku aje kayan. Mufida da murmushi a fuskar ta ta gaishe ta ta amsa fuska a sake tare da danne damuwar da take ciki. Su Yakub ma suka gaishe ta, nan direba ya sallama ya gaishe ta ya aje kaya yana komawa ya ɗauko har dai ya gama shigo da su. Sai da ya bata kuɗin da Hamid ya ce a bata ta amsa tana yi masa godiya. Kana ya wuce ɗaki ta shiga da su ta sa yaranta suka kwashe kayan zuwa ɗaki. Ta zauna tana jan su da hira tare da kwantar masu da hankali da cewa mamansu ta je ƙauyensu biki ne za ta dawo. Don abin da ta yi tunanin faɗa musu kenan don su samu kwanciyar hankali. Can bayan sallar la'asar Umma ta kira Hamid a waya. Bayan sun gaisa sai take ce masa, ɗazu sai na ga yara direba ya zo da su. Ya ce wallahi nan ɗin ne na ga ya fi dacewa su zo, na tabbatar za su fi samun kulawa. Sannan Hajiya ta har yanzu jikin nata sai a hankali, shi ya sa na ce bari su zo nan wajenki bayan kwana 2 sai su dawo in Hajiya ta warware. Ta ce to Allah ya taya riƙo, ya labarin Sakina har yanzu dai ba amo ba labari. Ya ce wallahi duk inda ya kamata na bincika na yi amma ba labarinta. Insha Allah za ta dawo, na san fushi ta da ni. To Allah ya sa mu ma nan mun bincika 'yan uwa duk bata je gunsa ba. Hatta yayi Jalila ta Kano mun yi waya da ita ɗazun ta ce bata je can ba. Haka ma Maiduguri sun ce bata je ba. To Allah ya bayyana ta, ya faɗa cikin sanyin murya. Amin ta ce masa kana suka yi sallama.
Sakina kuwa suna zaune a farfajiyar gidan cikin baranda. Anti Jalila tana lissafin kuɗin kaya da aka aiko mata da shi daga shagonta. ‘Yarta Ra'isa ce ta ɗau. Ta leƙo falon tana cewa, "Umma, na sauke shinkafar miyar ganye za a yi ko jan miya?" Ki yi mana jan miya, tun da jiya miyar zogale muka yi, amma ki sa albasa sosai. To, ta ce mata, kana Ra'isa ta koma ciki, ita kuma ta aje kuɗin a cikin jaka ta mayar da hankalinta gurin Sakina tana cewa, "Sakina, anya ba zan sanar da su Umma kin zo gidana ba, dan na ga hankulansu sun tashi sosai. Ba na son faɗan baba, dan na san sai ya yi faɗan ɓoye ki da nai. Don girman Allah ki rufa mana asiri, kar ki sanar da su, dan na tabbatar in suka san ina nan to ba zan sake kwana ba, za su biyo bayana su tafi da ni, kuma na san gidan Hamid za su wuce da ni, babu mai saurara ta ya ji damuwata. Haƙurin da suke bani kullum shi za su sake bani. Ai abin da ke cutar da mu kenan, iyaye ko yayi su yi ta nuna mana tsoron saki bayan sakin nan halal ne in har ya zama da cutarwa gwara a rabu. Abin takaicin ba za a saurari wace matsala yarinya ke fuskanta ba, sai dai a ta ba ta haƙuri a ce ta zauna ko don 'ya'ya, bayan ita kaɗai ta san me take fuskanta na cutarwa a gidanta. Allah ya sauke." Ta ce, "Amin, shi ya sa na taho nan don in huta, don na tabbatar in gida na tafi ko rana za su yi su ce na koma, kuma mazan yanzu ba irin mazan da ba ne da suke da dattako, na tabbatar in na koma wani wulaƙancin zan fuskanta da ya fi na baya." Wai ke Sakina, ta ya kika yi sake har Hamid yake zabga miki mari ba ki ɗauki mataki ba? Na farko kin nuna kina mugun tsoronsa kuma bai dace haka ba. Mace an fi so ta kasance tana shakkar ɓacin ran mijinta ba wai tsoronsa ba. Kina kafa kafa da duk abin da zai kawo muku saɓani, musamman in kin san halin shi. Tsoronsa ya sanya ba kya jituwa da shi. Ba ki zama ki tattauna matsalarki ko damuwarki a kansa. Ba kya hira da shi don ku ƙara fahimtar junanku da sanin ina makomar zamanku ya dosa. Auren soyayya kika yi da shi tun ƙuruciya, ya kamata a ce kin fi kowa sanin waye shi da kuma kyakkyawar mu'amala. Sakina, ba ki da wani abokin hira ko shawara da ya wuce mijinki. Ku yi wasa da dariya, ku yi barkwanci, ku zolayi juna saboda ba ki da wani namijin da za ki yaka da shi. To amma kina tsoronsa, ta ya zamanku zai yi miki daɗi? Kuma ba za ki taɓa fahimtar ina ya dosa ba, haka shi ma ba zai fahimce ki ba. Wannan tsoron da yake gani a tare da ke ya sanya yake miki duk wani wulaƙanci da ya ga dama. Sannan yana da iyaye, akwai abin da ke kaɗai ba za ki iya magance shi ba, dole sai manya sun shiga ciki. Ko kin faɗa wa Umma haƙuri za ta baki, amma in kika sanar da mahaifin shi na tabbatar zai tsawatar masa kuma dole zai rage miki wani abu saboda kin ce yana shakkarsa. Musamman marin nan da ya fi tsaya mana a rai. Da kin kai ƙararsa ga mahaifin shi na tabbatar ba zai sake kamanta marinki ba. In kuma kika fahimci haka yake fusatacce ne, to da zarar ya fara masifa ba shi waje ki wuce ki bar shi a tsaye, ki shiga ɗaki ki saka mukulli ya yi ta bambamin shi. Na tabbatar wallahi sai ya ji mugun haushi, kin ga kin nuna masa ya je ya yi ta haushi. Shi kaɗai kuma baki ce wani abu ba, sannan bai damu da bai ma samu damar marin ki ba, ba sai ya gan ki ba, sai dai ki ɗan jaye masa da rashin magana ya ga kin fita lamarinsa. Da kanshi ne zai nemi sulhu, ba wai ki riƙa cusa kanki ba wai ku shirya. Ke naki kawai ki yi masa duk wani buƙatarsa ne da ya hau kanki. Misali abincinsa, ruwan wankansa da komai da yake buƙata. Batun ɗakinsa za ki iya kwana a ciki amma ba walwala. Wallahi da kanshi sai ya nemi ku shirya ko ya fara tambayar ki me ke damun ki. A wannan lokacin ne kike da damar da za ki fito da damuwarki a kan abin da ya yi miki faɗa a kai, ko kuma ki nuna masa rashin jin daɗin yadda yake yi miki faɗa a gaban yara da dai wani ƙorafi da kike da shi a kansa.
Daga nan zai baki haƙuri, in ma bai faɗa ba zai yi miki magana masu daɗi. Sannan in ya ga yana yi miki faɗa ba kya tsayawa, zai fara dainawa, ko ya same ki da maganar me yasa yake neman raina shi yana magana kin bar shi a tsaye. A nan sai ki ce ba wai raini ba ne, kina gujewa kar fushin shi ya sa ya mare ki ko ya taɓa ki, ko ba kya jin daɗin faɗansa a gaban yara har ya kai ga marinki. Ba kya so yaranku su riƙa yi masa wani kallo na rashin ƙima. Sakina, zaman aure da miji irin Hamid sai da dabara da iya sarrafa harshe. Ni na tabbatar a cikin maganganun da na faɗa miki kin kafa masa hujjar da zai sa ya daina marinki a cikin zuciyarsa, kuma in ya ga baki ce masa uffam ba in yana faɗa, wallahi zai shiga shakkarki, kuma ba kowane wulaƙanci zai yi miki ba. Ki daina cutar da kanki da zancen haƙuri kina dannewa. Dole ke ma ki riƙa nuna masa ba za ki ɗauka ba ta hanyar fita harkarsa. Duk lokacin da ya kawo kansa ki amayar da duk damuwarki. In kuka ne ma ki yi masa, cikin kisa ake karyar da zuciyar namiji, ba da irin halinki ba, Sakina. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.